Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Yauwa, da farko kamar dai yadda nuna muku a farko, kun ga bidiyon yadda mutum ya zo kawai ya ƙyasta hannunsa kawai sai ya zama hayaƙi. To ina fatan kun ji daɗin wannan siddabarin. To siddabarin ne shi ma. To zan nuna muku yadda ake haɗa shi, sannan kuma na nuna muku bidiyon yadda aka ɗauki abin. Saboda haka application da ake buƙata shine application ne mai suna wannan KineMaster, wanda already muna da shi, mun riga da mun koya muku yadda ake abubuwa da shi. So sai mu buɗe cikin KineMaster. Dama already mun yi riga da mun yi ɗaukan namu. To yanzu abin da ya rage sai mu buɗe KineMaster. In ta buɗe kamar haka, sai mu shiga wannan plus ɗin. To daga zarar mun shiga wannan plus ɗin ya buɗe, so sai mu shiga media, nan media kenan. To idan media ya buɗe, sai mu je inda muka yi ɗaukan namu kenan. Folder da muka yi ɗaukan, sai mu je camera. A nan muka yi ɗaukan, sai mu nemo wannan bidiyon da muka ɗauka wanda aka ƙyasta hannu sai ya ɓace. To sai mu ɗauko shi kamar haka. Yauwa, bayan mun ɗauko shi sai mu taɓa shi, sai mu shiga wannan wajen volume ɗin, sai mu kashe mar sound ɗin da yake jiki. To sai mu dawo farkon bidiyon haka kamar haka nan, sai mu taɓa kan bidiyon. Bayan mun taɓa kan bidiyon, sai mu taɓa wannan alama ta nan, sai mu taɓa inda aka rubuta capture and frame na ƙarshe kenan, capture frame and add as layer, sai mu taɓa shi kamar haka. So za ta mana capture ɗinsa as layer. Sai mu ɗan danne shi da hannunmu, za mu ɗan ji ya ɗan yi minimize, a yi vibration, sai mu ja shi can ƙarshe. Yauwa, so sai mu bar shi, amma mu ɗan sake janyo shi ya ɗan shiga da nisa. Yauwa, sai mu taho kamar haka. To yanzu sai mu yi play ɗinsa mu gani. Yauwa, nan ya taho. To idan ya taho sai mu tsaya. Idan ya zo gun ƙyasta hannun, yauwa, to yana ƙyasta hannun kamar haka misali, yana ƙyasta hannun. To sai mu ɗan matso da wannan bidiyon nan ya zo daidai da inda ya ƙyasta hannun kamar haka misali. Sai mu yi haka. Yauwa, to kun ga amma bai ɗan daidaita ba. Ya ɗan zo daidai da inda ya ƙyasta hannun haka za mu bar shi. To mu sake play mu ga. Yauwa, to yayi. Yanzu abin da ya rage, abin da muyi, sai mu tsaya haka nan, sai mu shiga layer, sai mu shiga media, sai mu je folder da muka ajiye wannan green screen ɗin na hayaƙin kenan, hoton hayaƙin. Shi ma link ɗinsa yana cikin description ko comment na farko, sai ku ɗauko shi. To sai mu ɗauko shi kamar haka, sai mu danna. Wannan shine hayaƙin. To sai mu taɓa kansa, sai mu shiga sound, sai mu kashe masa sound saboda akwai sound a jikinsa, kuma sound za ta iya baka matsala idan ka ɗora a YouTube. Maybe copyright ne, duk da dai ba kowane ne copyright ba, amma dai kawai a cire shi, a cire sound ɗin. To sai mu ɗan matsar da bidiyon haka, mu ɗan ja shi da hannun mu, ya ɗan yi vibration, sai mu taɓa almakashin nan, sai mu taɓa trim to left at playhead, sai mu yi haka. So sai mu ɗan sake jan, sai ɗan zo daidai da nan inda dai hayaƙin yake fitowa. Misali mu gwada mu gama, hayaƙin daga nan yake fitowa. So ba daga, yauwa, to daga inda yake fara fitowa hayaƙin daga nan, yauwa, kamar daga nan haka. To sai mu taɓa, sai mu ɗan yanke shi haka, shi ma mu ɗan yanke. So again sai mu sake taɓa hoton hayaƙin, sai mu yi ƙasa nan, sai mu shiga chroma key, sai mu yi enable ɗinsa. Bayan mun enable, to hayaƙin zai ɗan fito, ya ɗan fito da kore. To sai mu ɗan daidaita haka ya ɗan zama ba koren nan, sai fari-fari misali. Yauwa, kamar haka. So bai yi ba. Yauwa, kamar haka. To sai mu yi good. So mu ɗan sake daidaita hayaƙin da kuma wannan da wannan na ƙasa hoton nan na layer. To sai mu yi play ɗinsa mu gwada gani mu ga. Misali in ya zo ƙyasta sai hayaƙi ya fito, yauwa yayi. To sai mu taɓa wannan hoto na ƙasa wannan kenan wanda muka turo baya ɗazu. Sai mu taɓa wannan alamar kafet, sai mu yi full ɗinsa. To yanzu sai mu gwada play ɗin bidiyon namu gani. Abin da muka haɗa mu gani. Yauwa, to kun ga yana ƙyasta hannunsa. Bari ku ga. Kun ga yana ƙyasta sai ya zama hayaƙi. Ya ɓace sai hayaƙi, amma ko fitowar hayaƙin ba ta yi yanda ya kamata ba, amma za mu ɗan daidaita ta ne.
To yawwa, to wannan hoton na ƙasa za mu ɗan ƙara ja kaɗan. In muka ɗan danna shi mu ɗan ja shi kaɗan haka. Yawwa, kamar haka. To yanzu sai mu gwada play mu ga. Ya ɗan daidaita dai ta inda za a san yana ƙyasta hannun. So shi ma wannan hoton hayaƙin sai mu ɗan janyo hoton hayaƙin su ɗan daidaita da wannan hoto na ƙasan kenan. Yawwa, kamar haka. So yanzu sai mu gwada mu ga. Yawwa, to ya ɗan yi fa. Yawwa, to yanzu mu sake gwadawa. Yawwa, ya daidaita. To sai muyi play mu ga. Kun ga yana yi zai zama hayaƙi. To sai mu tsayar bidiyon da wani haka, sai mu taɓa wannan shi na koren, shi ma sai na hayaƙin kenan, sai mu taɓa full ɗin nan, sai mu yadda shi full screen. Yawwa, so shi ma wannan sai mu ɗan taɓa haka. To sai mu taɓa almakashin nan, sai mu trim to right, mu yanke shi na ɓangaren dama. Shi ma wannan mu taɓa hayaƙin, shi ma mu taɓa almakashin, mu trim to right ɗin nan, mu yanke shi na ɓangaren dama. To yanzu mu gwada play ɗinsa mu gani. Yawwa, bari mu ga. Yawwa, kun gani. To da fatan kun ji daɗin wannan darasin. Kun ga yadda mutum ya zo an haɗa siddabaru, yana zuwa ya ƙyasta hannunsa haka, sai ya ɓace ya zama hayaƙi. To kun ga za ku iya shiga audio nan, sai ku je folder da yake ku ɗauko ku ɗora masa sound. Ni yanzu a wannan wayar da nake amfani babu sound ɗin ya sa, amma tunda a darasin baya mun nuna yadda ake ɗora sound normal na ku iya ɗora. Bayan kun haɗa sai ku yi back ko kuma ku taɓa wannan alama ta nan. So amma za mu iya yin back ɗin, sai mu taɓa wannan, sai mu taɓa kan bidiyon, sai mu taɓa wannan alamar share ɗin. Bayan mun taɓa gashi nan, to sai mu yi saving ɗinsa haka, zai fara exporting kenan. To in yi exporting shi kenan ya gama, kun haɗa siddabarin ku. To yanzu sai mu buɗe, bari mu ya gama sai mu buɗe shi mu ga aikin da muka yi kenan. Yawwa, to sai mu taɓa play domin mu gani, mu ga abin da muka yi. Yawwa, gashi nan. Nan zai taho gashi nan. Yawwa, kun ga, fatan kun fahimta. Shi kenan, wannan shine ƙarshen wannan darasi na yadda ake haɗa siddabar. Da fatan kun ji daɗin wannan darasi da ake haɗa siddabar na hayaƙi, mutum ya ƙyasta hannunsa ya zama hayaƙi. Da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Ku ci gaba da kasancewa da Hikima TV a koda yaushe. Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.